Hasken gobe. A ƙoƙarin ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin na inganta harkokin karatun Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin inganta makarantun Alƙur'ani da masu karanta shi. Abin jimami ne ga dukkanin mai tausayi da kuma hangen nesa idan ya ga rayuwar wasu yara a cikin gudanarwarsu ta rayuwar yau da gobe. Wannan dalili ne ya sa ƙungiyar ta tashi tsaye domin haɗin kai da shugabanni da manyan ƙungiyoyin al'ummatai da sarakuna, iyaye, malaman makarantun Alƙur'ani da sauran dukkanin waɗanda suke da iko wajen inganta sha'anin karatun Alƙur'ani mai girma. Tsarin makarantun Alƙur'ani yana cikin daɗaɗɗun hanyoyin gyaran tarbiyyar ruhi da zuciya da kuma jiki ta hanyar ɗaukar yaro daga wani guri zuwa wani guri domin haddace wannan littafi mai tsarki, tare da samun juriya da dagewa wajen hadda ta hanyar yawan maimaitawa, wato kakaci ko kuma tilawa.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Kamar yadda kowa ya sani, Alƙur'ani littafi ne na Allah wanda Allah ya saukan ma manzon shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ke da sura 114.
Wannan tsari yana sanyawa yaro ya girma da ƙwazo da himma da ƙoƙari wajen haddace kowane irin karatu da samun tarbiyyar ruhi da gyaran zuciya da kuma nutsuwar jiki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai dai yanayin zamani yana neman canjawa abin manufa ta asali ya zuwa wani abu daban. A ƙoƙarin wannan ƙungiya na shiga cikin al'amuran al'umma don kawo tallafi ga guraren da suka dace, wannan ƙungiya ta shirya wannan taro da zai ƙunshi tattauna batutuwa akan shugabanci da yaƙi da ta'addanci da ra'ayin riƙau da kuma inganta harkar almajirci. Da wannan ne muke ƙara neman haɗin kan kowa da kowa don nema wa yara masu tasowa kyakkyawar makoma. Shirin haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin da kuma ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen Afirka da kuma Sahel, wato ECOWAS.
Because we have understood how Shehu Ibrahim visualized politics. And the way he visualized it, also, inshallah, that is in the line with the teaching of our Master Prophet sallallahu alaihi wasallam. Because that is why during the time after the death of Sardauna and so many of them, despite the position, Shehu came to Nigeria and he told even the leaders of Nigeria sometime, they were all quiet, they are pens. But when Ironsi sent for Shehu, Shehu came to Nigeria and he sat and he met with Ironsi. Because leadership, you have to understand, you have to be in good books of leadership for you to know what you are doing. Apart from that, in COVID, during COVID time, they were discussing with governors about the Almajiri problem. And they called Bala Lau and some of the Izala leaders, and they asked them to speak. Malam Nura was there. The whole of these governors of Northern State, the governor of Plateau State is the chairman of the Northern Governors Forum. So, and they started discussing, they gave them time with their English and everything, what they want to say, and they discussed some issues. They say they have given them 15 minutes. They asked us to speak. I spoke to those governors. Malam Nura was a witness for 1 hour 45 minutes. And they all agreed that the solution is in our hands. All the governors of the northern side of Nigeria, they wrote official letter to Jam'iyyatu Ansarudin, Ansarudin Global Resources. They said they allow us to conduct research and establish solution to the Almajiri problem. They sign it and they give it to us.